Da su. Aya ta farko, Ibn Taymiyya ya kawo ayat da ke cikin Suratul Taha, aya ta 5, da Allah ya ce Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa. Ya ɗauko magana kan al-istiwa, daidaituwar Allah madaukakin sarki akan al'arshin sa. Wannan daidaiton mun faɗi cewa ya dace ne da zatin shi Allah ɗin. Al-istiwa, Ibn Imam Malik ibn Anas ya ce al-istiwa ma'ruf wal kayf majhul. Shi dai aka ce ka daidaita, ya ce ai kowa ya san daidaito ai. Yace amma yaya Allah ya daidaita, ya ce wannan ne ba mu sani ba. Wasu'alu anhu biɗa. Yace kuma ka tsaya kana tambayan yaya Allah ya daidaita, ya ce wannan kuma biɗa ne, saboda inda Ubangiji ya so ka san yaya daidaitan, da zai gaya mana da bakinsa cikin Qur'aninsa, ko kuma ya gaya manzon Allah, annabi ya gaya mana. Tunda Allah madaukin sarki bai gaya mana ba, annabinsa bai gaya mana ba, wannan yana kenan tunda dai ka san me yake cewa daidaito kawai a kowane yare, ka bar shi Allah ya daidaita. Yanda daidaiton ya irin wannan zaman nawa ne, a ya kishingida ne, a ya jingina ne, a ya dogara ne, wannan kuma ba wani abu ne da Ubangiji ya so ka sani ba. Allah madaukin sarki bai so mu sani ba, sai ka bar shi a yadda Allah ya gaya maka. Ka tsaya kana ta kwakwa, kana ta bincike, kana ta matsawa kanka na sai ka gane, sai ka binciko, ko ka binciko ba za ka sani ba. Akwai ilimin da ɗan adam Allah bai so ya san shi ba. Dan in zaka binciko ɗin, ai zaka bincika ne wajen shi wanda ya daidaita, to shi wanda ya bai gaya maka ba. Kuma kwakwalwarka memorin ta ba zai iya tunano ya daidaiton yake ba, ko ba za ka iya zuwa inda yake ba, ballantana ka ce na ji na hango, ba za ka iya ba. Da haka dole ka ma ka haƙura. Yin tambayar biɗa ne. Allah sarki ya ce Ar-Rahman.